To wallahi wannan magana ba magana da zan so in shiga ba don matsayina akan lamarin general. To amma ka yi tambaya, in ban ce komai ba zai iya tabbatar da abin da ka faɗa kaman ko gaskiya ne. Da farko dai mutane ma ba su fahimci yaya alaƙar ma gwamna da tsohon mataimakin shugaban ƙasa take ba ko tun daga farko. Duk shekarun da na yi a gidan Waziri muna alaƙar siyasa sama da shekara, na zauna mun alaƙar siyasa ya kai aƙalla shekara 25 cif cif kan muna tare. In so na baya ce yau ana tare, gobe ba a tare. A duk wannan lokacin da na zauna ban san Fintiri a gidan ba. Mana ban san Fintiri a matsayin ɗan gidan Atiku ba. Kuma a wancan shekarun baya Fintiri ya zo majalisa a memba, ya sake zuwa majalisa a memba, a majalisa ya yi majority leader, a majalisa ya yi speaker, Fintiri ya yi gwamna acting. Duk ban gan shi a gidan Atiku ba. Mana kaga yana da nashi tarihi na ɗaukaka da daraja da Allah ya masa na ƙashin kansa kamun Allah ya zo ya haɗa su da tsohon mataimakin shugaban ƙasa. To duk wanda zai magana sai ya yi musu dukkan su biyu, sai ya yi musu adalci. Wannan a matsayin tsohon gwamna ya zo, wannan a matsayin mataimakin shugaban, a tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya zo, suka haɗu akan harkar siyasa, ka taimake ni in taimake ka. Ina so mu fahimci juna akan wannan. Ni na san Fintiri a wancan zaɓen ma na farko mutane sun ɗauka cewa ai in akwai abin da Fintiri yake ga Waziri ma akan magana ko executive na Adamawa, wallahi ba gaskiya ba ne. Ni na APC a lokacin, amma ina bin Waziri a president, kowa ya sani. Don haka ina bibiya, na san halin da ake ciki. Na san akwai union nasu na 'yan takarar gwamna wanda Fintiri ne chairman. 'Yan takarar gwamna a jihohin da babu gwamnonin PDP, shi ne chairman ɗinsu. Wannan 'yan takarar nan na san ce wa'annan 'yan takarar Fintiri na riƙe da su tun da safe, yana ce ga ubangidana shine za ku bi. Akwai Borno, akwai Yobe, akwai Gombe, akwai a lot of state haka, Zamfara, ina ina. Fintiri ne yake coordinating ɗinsu. Ko da aka je Rivers wurin zaɓe, 'yan takarar nan kaf Fintiri ne ya kama ɗakunan da suka zama. Ka ce ka nemi record. Fintiri ne ya biya kuɗin, ya kawo ɗakuna ya ba wa duk wani ɗan takarar gwamna da yake ƙarƙashin na kwamiti, tun da shine chairman. Bai bar wani ya kama ɗaki ba. Kuma don mai? Don ya taimaki Waziri. Kuma suna zaune ya sa kuma Waziri ne ya ga mutane nan las mutane su zo, wannan ya zo ya zaune, shi yana shine chairman, shi yake magana da su. Waziri ne zo ya ga mutane nan las, ya zo ya gansu, suka yi amana, suka yi ɗauki alkawari yadda muka gani nan zaka ga ƙuri'unmu daga jihohinmu. Wayannan ƙungiyan 'yan takara nan da Fintiri ya leading su ne suka ba wa Waziri nasaran da ya samu a primaries. Wazirin bai mutu ba. Wayanda suka yi harkar nan da shi sun sani. Wasu daga cikin 'yan gidan Waziri ko masu wayannan holon da suke yi, level nasu bai kai su san wannan ba. In baka samu primaries ba, za ka shiga general election ne? Mun dawo general election a nan. Ni Waziri kamar da nake gaya maka, ba yau muka yi siyasa da shi ba. Ya tsaya zaɓe a AP, a AC, zaɓen shugaban ƙasa da Umaru Yar'Adua. Lokacin Boni ne gwamna nan, shi yana vice president, in dai ba ku manta ba ko? Da aka yi zaɓen a lokacin, wa ya ci Adamawa State? Umaru Yar'Adua ne ya ci. Wa ya bi da ƙuri'a? Buhari ne ya bi da CPC. AC, jam'iyyar AC ne ko AC lokacin ita ne ta zo namba 3 Adamawa. Yau an zo an yi zaɓe da Disam Buhari, Fintiri yana gwamna, Waziri ya doke Buhari a jiya a zaɓen da Buhari yake ci. Kowa ya san guguwan Buhari Adamawa yadda take. Kana so ka ce Fintiri bai kawo nashi impact a cikin wannan victory da aka yi achieving ba? Ka Isa ka ce bai ba da nashi gudunmawa a wannan nasara na samun Waziri ya ci, ya fashe haushi, ya ci jihar Adamawa a zaɓe a takara ba?
To me yake faruwa ake?
Bai masa adalci ba. So in mutane ba su ganewa, wasu sun ɗauka siyasa ya tashi ya ƙare akan kuɗi. Ba su san menene kalma na ya taimaka maka ba, ba su san menene aiki na ya taimaka maka ba. Sai ka ga mutum yana zaune a gindin itace, sai ce ai an ba wa Umaru, an ba Kakule miliyan 10.
Wato ya ƙaga maganan gindin itace kenan.
Eh, na an ba wai an ba Kakule miliyan 10. Idan na yi aiki miliyan 100 bai sani ba. Shi miliyan 10 nan ne yake gani, shikenan. So in akwai wani abu siyasa, jam'iyyar PDP jam'iyyar Waziri ne, yana ɗan takarar shugaban ƙasa, dolensa ne ya zuba jarinsa a lokacin zaɓe. Dole ne a matsayin na attajiri ya ba wa jam'iyya kuɗi ta shiga zaɓe, taimakonsa gwargwado. Zai yiwu ya fi kowa ba da taimako, amma mutane ba mutum ɗaya mutum biyu yake riƙe jam'iyya ba. Kuɗi yana zuwa daga sakatariya a jam'iyya. Ɗan takara dole ko gwamna ɗin ba za ka tsaya baka da kuɗin da za ka shiga zaɓe ba. Kana da abokananka, wasu za su taimaka maka. Kana da ubangidanka Lesi Fintiri, a lokacin yana da kaman Waziri. Ko maybe zaɓen nan yana neman biliyon 2 ne. In Waziri ya kawo, ya bashi, maybe ya kawo 1 billion, mu ajiye haka, misali nake bayarwa. Sannan yan uwa abokanai da shi ya generating 1 billion ya kawo, shin kuɗin da suka kawo na su ba kuɗi ba ne? Amma ba magana kuɗi ne siyasa ba. Mutane kar su rinka maida siyasa ya faru ya ƙare akan kuɗi. Ana ce wani ya ba da kuɗi, wani ya ba da kuɗi, an ce mana wannan neman kawo saɓani da ɓatawa mai gidan nasu aiki ne. Don in suna maganan an ba wa Fintiri kuɗi a lokacin zaɓe ne suke wannan maganganu da suke zagi da shi wanda bai kamata ba. To lokacin da aka je Port Harcourt, na koma baya da na yi wannan magana.
Za ka fasa ƙwai kenan yanzu.
Eh, aikin da Fintiri ya yi nan, wa ya ba shi kuɗi? An biya shi ne? Ya kawo delegates kusan banda Adamawa, ya kawo jihohi takwas zuwa tara wanda shi ya delivering ma Waziri delegate ɗinsu. Nawa aka biya shi a lokacin? Maganan kuɗi ne? Maganan naka naka ne, Waziri nasa ne. Don haka yana son shugaban ƙasa a jiharsa. Ya je yana faɗan nan, yana garanti wa mutane na in Waziri ya zama shugaban ƙasa ni ne wakilinku. In akwai wani abu ku zo wurina. Sun yarda. Ko ba gane ba, sun ba da ƙuri'ansu, an ci zaɓe. To in ya zo shi kuma ranar zaɓensa, in akwai tallafi da Waziri ya masa, akwai laifi ne? So in Waziri ya taimaka wa Fintiri akan harkar zaɓensa, shi kuma bayan Fintiri shi ma ya taimake shi. Ina ne Waziri, ina ne Fintiri ya taɓa buɗe baki ya ce ni Fintiri, Ahmadu Umaru Fintiri, ba na son Waziri? Kai ɗan jarida ne.
Babu.
Ba inda baka covering. Tsakaninka da Allah, akwai irin zama da ka ji Fintiri ya ce bai son Waziri?
Babu.
Akwai inda Fintiri ya taɓa buɗe baki ya ce ina son wane a matsayin takarar shugaban ƙasa? Bai ce bai son Waziri ba. Bai ce ina son wani ba, bai ka ce tunda yana son wane to ne kan bai son Waziri ba. Ba taɓa yin wannan ba. Ba wata harkan Waziri da bai shiga har yanzu. Mu'amalansu yadda suka saba tunda yadda suka taso, kamar da na gaya maka. A bambanta yanayin Fintiri da yanayin Boni. Boni tun farko dama yaron Atiku ne. Yana masa PA, yana masa me, ya yi masa abubuwa da yawa har suka kai governor. Relationship nasu daban. Ka fahimta ko? Shi kuma Fintiri, kamar da na gaya ma, kan su haɗu da Waziri shi tsohon gwamna ne. Eh, akwai level da za a gane bambanci. Shi tsohon gwamna ne suka haɗu. Yawwa. Kuma gwamnan ɗin ya sake yake nema, ba wani shugaban ƙasa. Abin da ya taɓa yi ne ya dawo yake nema. So ya kamata akwai respect. A bambanta kuma level ɗin mutane. Kuma abin da Fintiri yake yi a matsayinta na mutum da aka san shi na farko, mutum mai ra'ayi na kaifi ɗaya. Ba son wuru-wuru ko kolo-kolo ko maganan banza. Shi yasa ba ka same shi kasafai cikin harkokin mutane haka ba. Don me? Shi zai yiwu ya ga ka yi kuskure ya maka gyara ka ɓata rai. So in ba abin da ta shafe shi bai shiga. Duk lokacin da Waziri ke buƙatar Fintiri zai gan shi. Duk lokacin da Waziri yake da buƙatar Fintiri masa aiki kowane iri, Fintiri yana yi, kuma a shirye yake zai ci gaba da yi.
Wannan tsakaninsu akwai wannan respect, akwai wannan mu'amala, babu wannan zargi. Amma wani zai yi bai ji daɗi ba, yana da hujjarsa. In shi ne Waziri ya Fintiri ko bai nuna ko bai ji daɗin Fintiri ba, zai rabi karsana ya harbi guzuma, wannan akwai shi. Yawa, ka yi amfani sunan Waziri ka yaƙi Fintiri, wannan daidai ne. Wannan kuma don wani interest naka, wannan a siyasa akwai shi dama wannan. Amma na tabbatar maka, Fintiri da na sani, ina magana da shi, abin da nake gama ni ya san ra'ayina. So far mutane sun san ma position nawa. Ni ban bi ma ra'ayin cewa ga ni ina bin ko Wazirin din ba. Ni ban nuna ra'ayina kan wannan ba. Ka fahimta? Amma na san yana ƙaunarsa, kuma na san yana buƙatar ya ga Waziri ya zama president, kuma na san ayyukan da yake yi, na san mutanen da yake magana da su su taimaka wa bawan Allah nan. But shi ba mutum ne wanda aka san shi da ja da gindi, irin ɗabi'a na ƙasƙanci wanda wasu sun saba yi nan ya je ya yi ba. Wannan baya cikin aƙida na Fintiri. Kuma na gaya ma, na sake kwatanta maka, sun haɗu a junction akan kowa yana da wani tubali mai tudu da ya tsaya kai. Yes, na Waziri ya fi tudu, amma Adamawa daga Wazirin sai shi, tsohon mataimakin shugaban ƙasa da tsohon gwamna, in ba gwamna mai ci ba dai level nasu ɗaya ne. Ka fahimci abin da nake nuna maka? So a wannan tafiyan ba a yi wa Fintiri adalci ba kan wannan sarki. Kuma masu yin wannan suna neman su ɓata wa Waziri ne, don duk lokacin da Waziri ya rasa Adamawa, wallahi na rantse maka da zati Ubangiji, ya rasa Najeriya. Ƙarya suke yi masu cewa wai sai ba Adamawa zai hana. Ƙarya suke yi. Ai duk wani mutumin da zai yi abun arziki, ko mata ne kake neman aure, in ka fito ka je an baka, wani daga garin ku ya fita ya zo ya ce wani za ku ba mata, to ga asalinsa, ga halinsa, ya faɗi bayani, billahi lazi illa huwa, wannan aure nan in bai goyi bayan ta ba zai lalace. Amma wanda bai san ka ba, bai fito daga wani ba, wani magana zai akan kai bata maka? Duk wani mutum, kamar da na faɗa, wayancan 'yan takaran ai sun yarda da cewa tun daga Fintiri, in sun bi Waziri ko ba komai za su tsira ne. Ai da ba Fintiri daga Adamawa ba su garanti fa, ka san wanda za su zaɓa lokacin ne, dama ba zai samu wannan tiket ɗin ba. To wannan shine gaskiya.